To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin. Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira.
كليني يا سلمى، سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالك.
إلى خير ناس.
إلى خير ناس، خير من وطئ الثرى، خير نزار، خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي. يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك.
سريت بالروح
أقتفي اسم أحمد وتم لقاء بين ذين هنالك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد فتم لقاء بين ذين هنالك.
Hajiya Amina Ahmed na gaisuwa.
تلاشى الروح بالجسم فانيا، صفى لي وقتي فيه بعد ذلك. نبي كريم أكرم الله خلقه ببعثته رحمة لناس وناسك. كفر
Ina ga shai yayi ready kenan.
والإشراك حرر داعيا إلى الواحد القهار هادي المناسك.
Hajiya Zakiya amarya matan sarki zaki na gaishe.
ذكر خلقه وشفعه في الخلق
رب الملائكة.
فكن لي شفيعا يا رسول، فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. فكن لي شفيعا يا رسول، فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. فكن لي شفيعا يا رسول، فإنني خديمك أدعو دارك العبد دارك. فيا ليت
Hajiya Zakiya amarya matan sarki zaki Zakariya Bashir ina gaisuwa.
بالأذى والمعارك. أراني لدى البيت الحرام وإنني منايا لقاء من جاءنا بالمناسك. وبثي أشتكي لخالقي بيمن المقفى مقتفى كل سالك.
Malam Sani Tukur na ganka, eh.
وبثي وحزني أشتكي لخالقي بيمن المقفى مقتفى كل سالك.
To wa alaikum salam shak jama'a muna tare da Sheikh kenan.
تكاتل الضلالة يا ربي.
Masha Allah, masha Allah. Jama'a muna tare da Sheikh kenan. Eh, masha Allah.
مدارك. كدأبك ربي حقق النصر عاجلا وقد بلغ السيل تدارك.
To jama'a zan haska muku shehi yanzu.
ضلالة
Kowa zo kan layi ƙoƙari ya share mana wannan program da za mu yi da Shak Dr. Fatih Ibn Shak Tahir Bauchi, muna tare da shi akan wannan layi.
مبارك.
To jama'a ba su ganin shehi da kyau, masha Allah.
البحر والروح بعده عليت به يحيى
Hayatal malaiki.
خلقت لموسى البحر والروح بعده عليت به يحيى حياة الملائكة.
Na'am.
بحق.
To jama'a, assalamu alaikum. Jama'a kowa ke kan layi ƙoƙari ya share mana wannan program, muna tare da Dr. Shak Dr. Fatih dan Maulanmu Shak Dahiru Bauchi. To jama'a, wai kyan ɗa ya gaji ubansa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna tare da Dr. Fatih. Dr. Fatih in ka gansu ka san cewa kamar aihuwa ta yi albarka, aihuwa ta yi amfani, kuma muna cin amfanin aihuwa. To, a jiya, Maulanmu Sheikh Ɗahir Bauchi shi ke wannan gwagwarmaya shi kaɗai, shi ɗaya yake wannan gwagwarmaya, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan, ya buga nan. To amma alhamdulillahi, inda za ka san cewa musulunci tana da faɗi sosai. Musulunci babban abu ne, Hajiya Zara Hussein sanda zuwa. Musulunci tana da faɗi Sosai, babban abu ne. Ka duba irin 'ya'yan da Allah ya ba Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. Kuma shi Allah ya masa wani ni'ima, 'ya'yansa kakkaf hafizan Kur'ani ne, sa'annan kuma da jikokinsa da tattaba kunni yanzu haka sun haddace Kur'ani. To, wannan bai sa aikinsa ya tsaya inda ya tsaya ba, a har gobe abin da yake yi jiya da sufansa nan wurin 90 something years, da sufansa nan har gobe abin da yake yi jiya shi yake yi, amma ‘ya'ya an rarraba su, wannan na nan, wannan na nan, wannan na wannan fanni, wannan na wannan fanni, kowa ya kakkama ayyukan da suke yi. To amma alhamdulillahi mun shigo, za mu shiga watan Ramadan, za mu shiga watan azumi, za mu fara azumi. To wannan abin da muke so mu gane yanzu da malaminmu shine falalan nisfu Shaban, falala na nisfu Shaban, sa'annan kuma da ita amfani na azumi da ake yi. Your health, healthin kama, saboda Turawa sun nuna cewa kama a yawancin wayanda suke azumi, wayanda ke cewa wai azumi ma na cutar da su, wallahi ban da lafiya cikin azumi ba zan yi. To yawanci shaga cikin azumi ma suna samun lafiya sosai, suna samun lafiya yawanci a cikin azumi. To amma mu duba me Allah ya gaya mana, me Allah ya ce, wani irin falala ita Shaban tarika, wani irin girma ita wannan wata Shaban tarika. Shi yasa jama'a, kar ku bari mu tsawaita magana, ku bari mu takaita, mu fara jin a zance a wurin maulanmu Shak Dr. Fatihi Ibn Shak Dahir Bauchi. Ku bari mu ji zance a falala na nisfu Shaban. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sheikh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bismillah.
Sarki Zaki.
Na'am, Sheikh.
Ina yi mana sallama ga baki ɗaya duk wanda yake kan wannan platform.
Na'am.
Ina yi mana sallama ga baki ɗayan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum yan uwana musulmi wanda muke kan wannan platform na Rasulun Amin na Sarki Zaki. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, Sheikh.
Allah ya yawaita mana irinsu.
Amin, Sheikh.
Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa.
Amin ya
Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. A hakika, wato watanni suna da daraja, suna da kima. Allah ya yi watanni 12, kamar yadda yake cewa: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah madaukakin sarki ya yi wato watanni guda 12. A cikinsu akwai guda huɗu masu alhurma. Masu alhurman nan su ne Zulkida, Zulhajji, Almuharram, sai kuma Rajab da muka fito. Da Shaban ba ta cikin wannan watanni masu alhurma, amma ita ma tana da wata daraja da Allah ya keɓance ta da isa ta watan Shaban. Malamai suka ce cikin watan Shaban akwai abubuwan da ya cancanta a mai da himma, wato a mai da hankali a kansu, wanda ya kai ma a dinga tararraki, ana yin workshop, ana yin bukukuwa saboda abubuwan da watan ya kunsa. Na farko, a cikin wannan wata mai girma na Sha'abana, musamman ranar nisfu Sha'ban din, kamar yadda Sarki Zaki ke nema mu tattauna a kai.
Na'am.
Shi wato a cikin watan Sha'ban ne aka juya kibla daga Baitul Maqdis zuwa Kaaba. A cikin watan Sha'ban ne aka samu wannan. To kaga wannan ma wata daraja ce wanda za mu zo mu tattauna su duka ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Sannan kuma a cikin watan Sha'ban ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga inda Allah yake so a kai. Sannan a cikin watan Sha'ban ne ake iyakance shekarun bayi. Sannan a cikin watan Sha'ban ne aka saukar da ayan nan take kwaɗaitar da yi wa Annabi salati. Sannan a cikin watan Sha'ban ne manzo Allah yake yawan ta yin azumi. Kuma a cikin Sha'ban din ne aka farlanta yin azumin watan Ramadan. Kuma wannan wata shine wasu suke kira shi da watan Alkur'ani. To waɗannan abubuwa duka za mu tattauna, kuma daga ciki za mu fitar da mahimmancin wato ranar 15 ga watan Sha'ban ɗin, wanda yau a lissafin ƙasashe kamar guda huɗu, kamar Saudiya, kamar Iraq, kamar Tunis, kamar Egypt, Masar kenan.
Na'am.
To waɗannan garuruwa, waɗannan ƙasashe guda huɗu duka yau ne 15 ga wata. Ma'ana su yau ne 15 ga wata a wurinsu. To amma akwai kuma ƙasashe wanda sun fi 10, wanda su kuma yau 14 ne.
To jama'a mu yi haƙuri, na ga network gun Sheikh, aha, network ya dawo.
Yawa, kamar irin ƙasashe guda sun fi 10 wanda yau ne 14 ga wata.
Na'am.
Wannan ƙasashe a cikinsu akwai a Urdun, yawa, a cikin waɗannan ƙasashe akwai Jordan, akwai Palestine, akwai Suriya, akwai Lebanon, akwai Oman, akwai Libya, akwai Sudan, akwai Morocco, akwai Algeria, akwai Murtaniya, akwai Nigeria.
Na'am.
To wayannan ƙasashe 11 da waɗansunsu yau 14 ne ga wata, sai gobe ne Allah ya kai mu zai zama 15 ga watan Sha'aban. To, duka insha Allah, Allah ya ba mu iko za mu tauna falalan wannan, ko kuma daga cikin karatun ma falalan zai riƙa fitowa. Na farko dai shine juya kibla zuwa ga daga Baitul Maqdis, wato ƙasar Filistin, masallacin Kudus zuwa masallacin Ka'aba.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka zuwa Madina.
Na'am.
Ya isa ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal.
Na'am.
Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi kamar yadda ya nema, don manzo Allah ya nema ne amma bai bayyana ba. Allah ya hango daga zuciyar manzo Allah, Allah shi ne Allah yake cewa qad nare taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardiha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Na gani kana daga kanka sama, ji Allah, kad nara, hakika mun gani kana daga kanka sama, wato kana tunanin wata kibla a cikin zuciyarka, kiblar da kake so, kana cewa ina ma da Allah zai sa kiblar ka ta koma Makka, saboda zuciyar manzo Allah ya koma Makka, saboda mutanen Makka suka kore shi a garin da yake so. Dan lokacin da ya zo fita ma ce Allah ka sani babu garin da nake so kamar wannan, amma ga mutanen Makka sun kore ni a ciki.
Okay. Na'am. Shai, shai, wato a da alkibilan mu yana face ya sunan shiga
To, na Kudus ne.
Kudus, ya sunan shiga
Eh, Palestine kenan.
Okay, Palestine. Okay, okay.
Eh, Baitul Maqdis ba?
A da inda muke face mu yi sallah kenan.
Da can ake kallo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah yana fuskantar Baitul Maqdis, ya yi sallah wata 17 da kwana 3.
Na'am,
Wata 17 da kwana 3.
na'am.
Kaga shekara guda kenan da kwana 5. Da kwana a shekara ɗaya da wata 5 da kwana 3.
Okay, ake sallah. Na'am,
Manzo Allah da sahabbai da suka dawo Madina sun yi shekara ɗaya da wata 5 da kwana 3 suna kallon Baitul Maqdis suna yin sallah.
na'am.
To sai ranar 15 ga watan Sha'abana na shekara ta biyu na hijira, a ranar aka juyar da kibla ta koma ana kallon Ka'aba. To kaga idan muka ɗauka yau ne 15 ga watan Sha'aban, to kaga yau muna da shekara 1441 daidai da fara kallon kibla na ɗakin Ka'aba.
da aka juya
Shi yasa idan kana
Amma shai a da ana ba Ka'aba baya ne ko?
Ana ba ya dogara, yana ba Ka'aba baya ne. A da Baitul Maqdis ake kallo. Shi yasa yanzu zaka ga a cikin masallaci, in ana cikin harami, kowa Ka'abar yake kallo. Wani za a ga gabas yake kallo, wani yamma, wani kudu, wani arewa.
Na'am. Na'am.
Wani arewa maso gabas, wani kudu maso arewa, wani arewa maso haka dai. Kowa da inda yake kallo, in Ka'aba yake kallo, to sallah ta yi. In mutum yana waje da masallaci, to masallacin zai kalla. In mutum yana waje da Makka, to Makka zai kalla. In mutum yana waje da Saudiya, Saudiya ne kibla. To haka Allah ya shirya. To kaga wannan shine daraja ta farko da wannan wata ta kunsa a gurguje a taƙaice.
Na'am.
Shine juya kiblanmu daga Baitul Maqdisi zuwa Ka'aba mai girma, mai alhurma. Sai na biyu shine ɗaga ayyukan bayi. Daga cikin abin da wannan wata ta kumsa na Sha'abana shine ana ɗaga ayyukan bayi. Shi ko ɗaga ayyukan bayi akwai wanda ake na kullum kullum, akwai wanda ake na sati sati, akwai wanda ake na shekara shekara. To wannan na Sha'abana din na shekara shekara ne, ana ɗauka ayyukan bayi, ana yalwatawa, ana faɗaɗa ɗaukan ayyukan bayi. Kamar yadda ya zo a hadisi na Usama ibn Zaidin radiyallahu anhu ma, Usama dan Zaidu ya tambayi manzo Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, wato ban taba ganin wani wata da kake yawan azumtarsa kamar watan Sha'abana ba." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Wannan wata da kake gani na Sha'abana ɗin nan, wanda yake tsakanin Rajab da Ramadan, to wannan wata ne wanda mutane sun gafala daga barinsa. Shi wannan wata shine watan da ake ɗaukaka ayyukan bayi," in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace shi ne watan da ake ɗaukaka ayyukan bayi, kuma ina zuwa ga Allah Ubangiji maɗaukaki. Yace ina so a ɗaukaka ayyuka na ina halin mai azumi. Wannan hadisi Imam Nasa'i da Imam Ahmad ibn Hanbal suka rawaito wannan hadisi. Ce ina so a ɗaga ayyuka na ina hali na azumi. Shi yasa manzo Allah yake yawaita yin azumi a cikin wannan wata na Sha'abana. To kaga wannan kawai ya isa ya bawa azumin da ake na nisfu Sha'abana.
Ya haƙuri, wato yau muna cikin watan Sha'aban, za mu shiga Ramadan. Okay. Wato cikin watan Sha'aban nan akwai azumin da Allah ya mana mu yi, yana da wani falala ke, yana da wani lada ke. Akwai azumin da musamman ake yi kamin shiga watan Ramadan.
Shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shi ke yawaita yin azumi.
Okay.
Kamar yadda bayani zai zo a gaba. Ai kaga Usama nan ya tambayi manzo Allah, ya ce, "Ya Rasulullahi, ban taba ganin kana azumtan wani wata ba, wani watan da kake azumi da yawa a cikinsa kamar Sha'abana ba."
Okay.
Sai ce wannan wata mutane da yawa sun gafala daga barinsa. Watan da yake tsakanin Rajab da Ramadan, amma yana kunshe da falala da yawa.
Okay.
A cikinsa ne ake ɗaukaka ayyukan bayi. Haka ina so ni a ɗauki lokacin da za a ɗauki aiki na ya zama ina cikin azumi ne. Shi sa manzo Allah yake yawaita yin azumi, kaga bai ware wata rana ba kuma bai hana wata rana ba.
Na'am, na'am.
Tunda kamar yadda bayani zai ƙara zuwa gaba, inda Sayyida Aisha take cewa ban taɓa ganin manzo Allah ya azumci wata guda ga baki ɗayansa ba sai Ramadan.
Na'am.
Ba kuma azumin da ya yawaita yin sa kamar Sha'aban.
Na'am.
Kamar yadda bayani dai zai zo a gaba insha Allah. To, sai manzo Allah, sai malamai suka ce ai ɗaukaka ayyukan nan ba kawai ya keɓanci Sha'abana ba ne. Akwai hadisai da suke nuni ana ɗaukaka ayyukan bayi a lokuta daban-daban.
Na'am.
Kuma wannan hadisin baya hana wancan. Ba sa warware juna da na Sha'abana ɗin. Kowane ɗaukaka aiki yana da hikiman da yasa ya rataye da shi.
Na'am.
Akwai ɗaukaka ayyukan bayi da rana, akwai ɗaukaka ayyukan bayi da daddare. Kamar yadda ya zo a hadisin a Sahihu Muslim daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana huɗuba, Ya faɗi wasu kalmomi guda biyar a cikin huɗubansa. Ya ce Allah maɗaukakin sarki baya bacci, kuma bai kamata ma a ce Allah yana bacci ba.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yana ɗaukaka wani da adalcinsa.
Na'am.
Yana wato kaskantar da wani duk saboda adalcinsa.
Na'am.
Ya ɗaukaka wani, ya kuma kaskanta wani.
Na'am.
Yana ɗaukaka ayyuka na dare kafin aikin rana, kamar yadda yake ɗaukan aikin rana kafin aikin dare.
Na'am.
To kaga nan yana gwada ana ɗaukan aiki da rana, ana ɗaukaka aiki da daddare.
Na'am.
A wani hadisi daban wanda na Imamu Bukhari da Muslim suka rawaice shi, shi kuma daga Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mala'iku suna wakiltan junansu a cikin ku.
Na'am.
Akwai mala'iku da daddare da suke zuwa.
Boza, Abdulsalam Boza. To, bismillah Sheikh.
Na'am.
Na'am, bismillah.
Akwai mala'iku da suke zuwa da daddare, akwai mala'iku da suke zuwa da rana. Abin yanda ka san yanda ma'aikata suke duty ne. Akwai dutin safe, akwai na dare.
Na'am.
Da haka mala'iku suna zuwa duk lokacin da za su zo, shi ne hadisi ce suna haɗuwa ne a sallan asubahi da sallar la'asar. Yawwa, suna haɗuwa da sallan asubahi da sallar la'asar. A lokacin mala'iku suke handing over. In masu dutin safe suka zo, su suna zuwa lokacin sallan asubahi ne.
Na'am.
To lokacin masu aikin dare kuma za su musu handing over.
Okay.
Sai su tafi, sai su bar na safe. Na safe kuma sai ana cikin la'asar, in ana cikin sallar la'asar, su kuma mala'ikun dare sai su zo, sai su yi musu handing over, sai su koma aikin dare, haka suke yi.
Na'am.
To shi yasa idan suka koma wajen Allah Ubangijinsu, sai Allah ya tambaye su, shin ya kuka samu bayina? Wanda suka zo duty safe sai su, ya Ubangiji, mun zo mun same su suna sallah, sallah asubahi kenan. Wanda za su tafi sun yi dutin dare, su kuma za su tafi da asubahi, ce ya Ubangiji, mu kuma mun bar su suna sallah.
Na'am.
Haka kuma da yamma still, masu tafiya, masu aikin safe da rana, da la'asar za su tafi. To masu aikin dare kuma suna zuwa. To masu aikin safe, masu dutin safe su, ya Ubangiji, mun bar su suna sallar la'asar.
Na'am.
Masu aikin yamma da za su karɓa zuwa asubahi, su wace mun zo mun same su suna sallah. To kaga wannan lokuta shine lokutan handing over.
Wato Shehu, kai da maybe wala Allah tariku salat da kai, mala'ikun haka za su zo su gaya ma Allah, mun bar wani bai sallah, bai yi sallah ba kenan.
In dai baya cikin jami'i a lokacin, to bai zama cikin layin wanda bai yi sallah ba, tunda sallah an shar'anta ta da jam'i, sai dai cikin uzuri. Sai dai mutum na da uzuri ko lalura wanda shari'a ta yarda da shi.
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Lallai kuwa.
To, bismillah. Na'am.
Shi ya ce, ya Ubangiji, mun zo mun same su suna sallah, ko mun tafi mun bar su suna sallah.
Na'am.
To wannan shine ɗaukaka ayyuka na safe da na dare, na rana da na dare. Akwai kuma ɗaukaka aiki da ake yi na kullum kullum na gaggawa. Wannan kuma ya zo a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaice shi da Imam Ahmad ibn Hanbal daga wani sahabi da ya kiransa Abdullahi ibn Sa'ib. Yadda Allah tabbata gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin raka'a huɗu, wato bayan rana ya gushe daga tsakiyar sama, kafin a yi sallan azahar.
Na'am.
Yakan yi raka'a huɗu daga rana ta gushe daga tsakiyar sama kafin a yi sallan azahar. Kafin kuma a farlanta sallan azahar din haka yake yi.
Na'am.
Sai ya ce ai wannan lokaci a lokacin ne ake buɗe kofofin sama. Shi yasa nake yin sallah a wannan lokaci, kuma ina so aiki na ya ɗaukaka, ya je aiki na mai kyau a ɗaukaka shi lokacin ina cikin aikin alkhairi, wato ina cikin sallah kenan.
Na'am.
Shi yasa manzo Allah yake yin haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai kuma ɗauka aiki na sati sati. Shi kuma sati sati yake yi. Kamar yadda ya zo a hadisi na Imam Muslim wanda Abu Hurairah ya rawaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bijirar da ayyuka duk ranar Alhamis da Litinin. Da ranar Alhamis da ranar Litinin ranar ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi Na sati sati. Allah madaukakin sarki ya gafartawa, yana gafartawa kowa a wannan ranaku, da ranar Alhamis da ranar Litinin. Wayannan ranaku su ne ranar gafara. Sai dai akwai mutum biyu wanda Allah baya musu gafara a cikin wannan ranaku, da Alhamis da Litinin. Su wayannan mutum biyu shine mutum da yake mushriki, wanda baya, wanda yake kada yake hada Allah da bauta.
Okay, mushriki.
Wato yake yi wa Allah mushriki, shi ba zai shiga wannan gafaran ba. In mutum mushriki ne, ba zai shiga wannan gafara ba. Sai kuma wannan ka zama da ba musulmi bane. Duk wanda yake mushriki ka ba musulmi bane. To ba zai shiga wannan layin ba. To wanda ya bi hadari.
Shai, in aka ce shirku, kaman kan da aka ce shirku, kaman za a iya a kwatanta shirku kaman irin kamar mai farko mai shiga boka ko sa'annan na biyu kaman irin mutane, sai akwai irin wasu wayanda ke zuwa wurin mallumma cewa, "Malam, don Allah ina da buƙata, ya kamata ka biya mini." She malam ya hada ta da aljanu. Shi ma shirku ne? Shi ma irin wayannan suna cikin wayannan mutane ko?
Shi wannan baya da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan wani babi ne daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake cewa, duk wanda ya je wajen boka da niyan biyan bukatarsa, to sai kwana 40 ba za a karɓi sallansa ba.
Kwana 40.
Ba za a karɓi sallarsa ba tsawon kwana 40, in dai wajen boka ya je kuma ya kudirce cewa bokan nan shine zai biya masa buƙata, ba Allah ba. Amma dan ka je wajen malami ka ce, "Allah gafarta malam, to Allah ka yi mini addu'a, ina da buƙata, Allah ya biya ta." To kaga wannan shi kam yana da kyau, ba bokanci bane. Yauwa, ko mutum ya je wajen
Saboda akwai wasu mallumma da ke aiki da aljanu. Su ma wai mallumma na, amma da aljanu, kowa san da aljanu suke aikinsu.
Na'am.
Eh, irin wayannan mallumma. To irin wayannan, shai, ba boka bane malamin da ke aiki da aljanu?
Yauwa, ya dogara. In mutum yana aiki tare da aljanu, in aljanun mutanen kirki ne, ba sa sa shi yana yi wa Allah sabo, ba sa sa yana ana yin rubutu da jini ko a taka Alkur'ani ko a yi wani abu wanda yake na najasa. A yi amfani da shi. In dai baya wannan, to ba zai zama da laifi ba, saboda musulmi ma akwai musulmai waɗanda a wato aljanu akwai musulmi mutanen kirki. Aljanu akwai wanda ba musulmi ba, za su iya haɗuwa da musulmi su cutar da wani. Amma duk wani wanda yake ake kiransa malami, a je a kai sunan wani a cutar da shi ko a kashe shi ko a sa masa wani cuta ta hanyar sihiri, saboda yana yiwuwa manzo Allah da kansa haka ya same shi, saboda Allah ya gwada mana mu ma hakan zai iya samun mu. To wannan duka ayyuka ne na aikin haramun, ba ayyuka ne masu kyau ba. Haramun ne. Amma dan ka nemi dan uwanka
Okay, wannan haramun ne, amma ba zai cire ka musulunci kaman shirku ba.
Haramun ne. Ba zai. Ai shirku shine mutum ya yi wa Allah tarayya. Yanzu misali, kaga wanda ya je wajen boka, ai yana ganin ba Allah ke biyan buƙata, boka ke biyan buƙata.
Na'am, haka ne.
To kaga wannan yayi shirka kenan. Shi shirka ya kasu kashi kashi. Akwai shirkun jaliyun. Akwai shirkan da yake fitar da mutum a musulunci gabaki ɗaya. Shi ne shirkan da mutum yake da Allah kuma yana da wani gunki yana yi musu tare, yana musu bauta tare. To wannan shi ne ake cewa shirkun jaliyun. Shi ne shirku bayyananne wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Akwai shirku shi kuma mai rage imani. Shirkun khafiyun. Duk Allah ya kawo mana su a cikin Alkur'ani. Allah ya ce wa abudullah wa la tushriku bi shay'an. Kada ka Allah ka hada wa Allah komai. To kaga wannan ba za ka haɗa Allah da komai ba. Na farko kuma Allah ya cewa wala taj'alu lillahi andadan. To kaga wanda suke bautawa Allah kenan da gumaka a tare. To wannan su ne asalin mushrikai wanda mushrikancin su yakan fitar da su daga musulunci. Wannan ba musulmi bane dama. Akwai kuma shirkun akhfa, akwai shirku mafi buya. Shirku mafi buya wannan baya fitar da mutum daga musulunci. Saboda kowa yana yi. Amma ba zai fitar da kada musulunci. Yanzu misali, musamman ku da kuke a maka yanzu. Tun barawo ya zo za a ce ai da ba dan kare ba jiya da barawo ya mana sata.
A gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne.
To kaga wannan shirkun khafiyun.
Ah,
A ce da ba dan kare ba kuma a ce ai ce da ba dan police ba.
wannan ma shirku ne.
Eh, shirku ne amma khafiyun, ba boyayyen shirka ne wannan.
Oh, shehi, mun gode maka. Kaga ba mu san wanga duka ba, wallahi ba mu sani ba.
To wannan shi ne ake cewa shirkun khafiyun. Shirku ne boyayye. Manzo Allah ya ce saboda ɓuyansa ya kai kaman bakar cinyaka tana tafiya akan bakar fa'a a cikin bakin duhu. Kaga ba za ka gan shi ba.
Na'am.
Cinyaka baka tana tafiya akan bakin dutse, akan bakin fa'a kuma cikin duhun dare. Ai kaga ba za ka gani ba. Da haka wannan shine manzo Allah ya kira shirkun akhfa, shirku mafi ɓuya kenan.
Shai, misali kamar wani ne zai faɗi cikin rijiya. She ka zo ka fabe shi, ka zo da sauri sauri ka zo ka fabe shi. She ya ce, "A wallahi ba dan shayi ba, ba dan shayi ba da yau da na mutu."
Ba dan wani ba.
Wato wannan ma shirku ne.
To ka gani? A shirku ne amma akhfa, amma ba ya fitar da mutum daga musulunci.
Okay.
Sai dai mutum ya ce, "Kai, Allah ya taimake ni yau, da ba don wani ya zo da na mutu."
Aha, okay.
To kaga wannan ya kawo tawili.
Na'am.
Kamar misali a magana ne zaka ji mutum wani lokaci yana magana cewa ai da ba don wane ba da abu kaza ya faru.
Haka.
To kaga wannan shirkun akhfa ne.
Na'am.
Ko mutum ya ce wato dan Allah dan wane kamo. A wannan ma shirka ne. Amma boyayyen shirka baya fitar da mutum daga musulunci.
Eh, kama ce don Allah, don albarkacin shehunka, don albarkacin Shehu Ibrahim kai mini kaza, wannan shirku ne amma ba.
A shi ba shirka ba ne. Ai ka ce dan Allah dan albarkacin wane, wannan baya da ba shirka ba ne wannan.
Okay, don Okay, Okay.
Wannan ba albarka kace ai. Ai albarka ka kira ai. Eh, ka ce albarkacin wane kai mini.
albarkacin Shehu, albarkacin kaza. Okay.
Misali yau ka ɗauki kuɗi, wani na cikin talauci, ko mutum mai bara ya zo ya ce ku bani wannan, misali mutum ya ce wato yau da ba don wane ba da abu kaza ya faru. To shine ake nufin shirkun akhfa din. Misali yanzu in ce
Amma shehi ba ya haƙuri mu understanding kaga inda kake nuna mana kaman kana fidda mu cikin duhu kana zuwa da mu cikin haske ne. Saboda kaga a yau in ka ce don Allah don albarkacin Shehu kaza Allah ka yi mini wannan, saboda albarkacin da ka ce nan shi yasa wannan ba shirku ba ne. To amma in ka ce Okay, to in ka cire wannan albarka ciki ka ce don Allah ka tafi ka ce don Allah don Shehu kai mini wannan fa.
A ba zai zama shirka ba. A wannan bai dace mutum ya faɗi haka ba.
Okay, shi ka kara albarkar nan ciki.
Bai dace Ne dole sa albarka. Albarkan wani da Allah, don Allah don annabi kai mun.
Na'am.
A tunda ka kawo maganan Allah, magana ta tafi ta ƙare.
Na'am.
Amma ce wane shi yake kaza.
Na'am.
Wane shi yake kaza.
Na'am. Na'am.
Yanzu aka ce ai Allah ya mini, wane ya mun. Misali Allah ne ya mun, wane ya mun. To wannan ma ba a faɗan haka. Sai dai ka ce Allah ne ya mun sannan wane. Dole sai ka kawo kalmar sannan.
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 Okay. Na'am, na'am, na'am.
Yawwa, Allah ya mini sannan wane ya mun.
Okay, kamar misali
Amma idan ka ce Allah ya mun wane ya mun, kaga kayi tarayya kenan wa Allah.
Wato mace, kamar mace da ta ce Allah ya yi mini, mijina ya yi mini, wato shirku ne.
Yawwa, Allah ya mun sannan mijina ya mun.
Sannan mijina ya yi mini. Okay,
Yawwa, wannan kalmar sannan ɗin nan yana da muhimmancin gaske.
Na'am.
Allah ya mini sannan mijina ya mun.
Na'am.
Yawwa. To wannan shi ne.
Masha Allah.
To kaga maganan shirka kenan. To wannan baya cikin wanda Allah yake wa gafara a wannan rana, ranar Alhamis da ranar Litinin. Sai ko mutum biyu wanda yana da muhimmanci shi ma. Mutum biyun da ba sa faɗa ba, wato ba sa shiri.
Gaba.
Ba sa shiri. Har rashin shirin su ya kai ba sa magana da juna. To wannan duk lokacin da ake yin gafara ba a yi musu.
Hey.
Allah, manzo Allah ya ce wayannan ka abin da Allah yake cewa ku bar su har sai sun daidaita sun dawo yin magana. Ku bar su har sai sun daidaita sun dawo yin magana, sannan su shiga gafaran da Allah yake wa mutane.
Hey Allah. To amma shehi, shehi ya kuri, kaga maganan kan nan yana da muhimmanci sosai.
To ka
Shehi, misali ne wani ne kake ganin cewa kamar wannan in ya samu hanya zai iya hallaka ka. In ya samu hanya zai iya tozatar da kai. In ya samu hanya zai iya maka abun da ya ga dama, zai iya kunya, zai iya tozatar da kai. She kai da shi ka ja gefe baka magana shi, sallama ma baka yi masa. Sallama ma ba ta yi mata. She za shiga wanga wata, za shiga watan Ramadanin ɗin nan. Shehi, Wannan ka kai da kanka ka san cewa kamar a'a, kamar wannan na jiran kan da za yi ne ya tozatar da kai, ko kuma a'a, wannan ya taba zagin, ko kuma a'a, ya taba zagin ma'aifinka abin da, ko kuma ya taba maka wani abin da kake ganin cewa kamar a'a, wannan bai kamata ka kusance shi ba. Ya zama maka dole wajibi ka je, kuma ka san cewa kamar in ka tafi za ka samu matsala baka sani ba. To yanzu kai baka sani ba, ya zama maka dole ka tafi ka je ka nemi wannan shiri saboda za a shiga watan Ramadani.
Wannan dole ne, saboda kaga ga gafaran da ake yi ma kafin watan Ramadana din na cikin watan Sha'abana da wanda ake yi na sati-sati, to waɗannan mutum wato wannan gafaran ba ta samun su matuƙar ba sa magana da juna. Ai notice din da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu da kauracewa juna kwana 3 ne. Kwana 3, kar mutum ya wuce kwana 3 baya magana da ɗan uwansa, saboda shedan ya shiga tsakaninsu. Wannan yana da mahimmancin gaske, saboda shi kamar yadda ka faɗa, ai idan ka da mutum ko da zai cutar da kai ko da zai maka wani abu, kana ce mai salamu alaikum kawai sai ka wuce.
Okay.
To wanda
Okay, amma sallama kawai za ka yi, amma harkar sa kaka shiga kenan.
A kar ku shiga harkan juna saboda ku samu saɓani, amma dai dan shi za ka yi mai sallama, salamu alaikum. Saboda manzo Allah ya ce wanda ya fara yi ma dan uwan sallama da suke batawa, to shi ya fi samun lada.
Na'am, na'am.
Kuma annabi ya yi umarni ya ce afshu salama wa aqimu ta'ama wa sallu wan nasu niyamun tadkhuluna aljannata bi salamin aw kama qala mimma zamana. Ku ya ta sallama inda ga dan uwanka ko ka san shi ko baka san shi ba, ce assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kuma ka samu dama ka ciyar da abinci sadaka balle da azumi.
Na'am.
Sannan ka yi kiyamun laili balle da azumi.
Na'am.
To idan kuka yaka za ku shiga aljannan ubangijin ku, in ji Allah, a cikin kwanciyar hankali.
Na'am.
To wai wannan waje na da muhimmanci. Wato idan ku ga mutum biyu cikin ko kuna da ƙungiya, sai ku ga wasu ba sa mu'amala da junansu, to za ku iya taro saboda ku gyara tsakaninsu. Saboda babu taro da yake ya kai shi muhimmanci, in ji Allah. Abinda Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Wayannan abubuwa guda uku babu abin da ya kai su, babu taron da ya kai su zama taron kirki. Taron da za a yi don ya umarni da sadaka, mutum ya yawaita sadaka ba lallai sai cikin Ramadana ba ma, kowane lokaci balle Ramadan. Saboda Ramadana idan mutum ya yi aikin farilla a cikin aikin nafila a Ramadana, to za a bashi ladan farilla. In ya yi farilla za a bashi ladan farilla 70. To kaga wannan kafin ka shiga Ramadana ma ana so a zauna a yi mitin, a jawo hankalin mutane su riƙa yawan sadaka. Aw ma'rufin ko kuma aikata kyakkyawan abu. Aw islahin bayan nasu ko kuma gyara tsakanin mutane. To saboda ka san ƙarya babu abin da ya kai su muni, ko akwai abin da ya kai ƙarya muni?
Ah, sam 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 sam.
Kaga ƙarya yana mummunan abu ne. Saboda manzo Allah ya ce ina horon ku da gaskiya, ku riƙa yawaita gaskiya, ku riƙa kirda don gaskiya har a rubuta ku a wajen Allah wani mai gaskiya. Ina horon ku daina ƙarya, ina jan kunnen ku daina yin ƙarya. In mutum yana ƙarya yana bibiyan ƙarya, to za a rubuta shi a wajen Allah wani fajiri maƙaryaci. To kaga saboda munin ƙaryan nan, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai ƙarairayi guda uku wanda an ba da dama a yi su. Wayannan ƙarairayi idan mutum ya yi to ba ƙarya yayi ba, aikata alheri yayi.
Na'am.
A cikin su shine mutum biyu wanda ka san su da mutane ne suna shiri suna mu'amalar su da kyau, sai shaidan ya shiga tsakanin su. Kaga ba sa magana ba sa ko sallama da juna, to zaka iya zuwa.
To bismillah shek.
Zaka iya zuwa ka je ka samu, zaka iya zuwa ka je ka samu wani, ka ce wane yanzu nan daga wajen wane nake, ya ce mu wallahi yana jin damuwa rashin mu'amalan kunnan, ya fi jin daɗi kuna mu'amala, amma yanzu shi yana kunya ma bai sanya za a iya zo maku ku daidaita ba, amma yana ta bin hanyoyin da za a bi. Tare fa da wancan ƙarya yake bai fito wajen wannan ɗin ba, ya faɗi maganganu masu daɗi, shi dai manufansa ya gyara tsakaninsu.
Na'am.
Wancan kuma shi ma sai ya tafi Ba bayan ya gama da wannan sai ya koma wajen wancan kuma ya ce ai yanzu daga wajen waye nake, yana ta yabonka, yana ta faɗin maganganun kirki a kanka.
Na'am.
In ya faɗi maganganu masu daɗi, in har ya yi nasara suka gyara tsakaninsu, to manzo Allah ya ce wannan ba ƙarya yayi ba, aikin alheri yayi.
Na'am.
To kaga an halatta ƙarya saboda a gyara tsakanin mutane.
Na'am.
Za ka iya ƙarya saboda ka rushe yaƙi, ina za a yi yaƙi tsakanin mutane, in akwai daman da za ka yi ƙarya saboda yaƙin kada ya yiwu, addini ya baka dama.
Na'am.
Allah akwai addini ya ba da dama a wato ƙarya tsakanin ma'aurata saboda dai a zauna lafiya.
Na'am.
Ba a so a samu tashin hankali. Amma kada ya zama kullum aiki kenan, sai dai ya zama lokaci lokaci. To kaga wayannan mutane yana cikin wanda Allah baya musu gafara a cikin ranar Alhamis da ranar Litinin, waɗanda ba sa magana da junansu.
Na'am.
Da haka a yi ƙoƙari a gyara tsakanin juna, musamman kafin shigowar wannan wata mai alhurma na Ramadana. A dinga sallama da juna, a riƙa tattaunawa da juna.
To, amma Shai, kana batun kuma ƙaryan nan, wato masu ƙarya, shi ma masu ƙarya da ƙage, wato mutum ne ka duba ɗan uwanka kai masa ƙarya, a'a saboda duniya a yabe ka, ko kuma a'a kai da kanka ka san kai ƙarya kake yi. Wani kuma a'a yayi ƙaryan wato saboda a'a yana ganin abin da yake nema a gun wane bai samu ba, yayi ƙarya domin a'a ya ɓata zamantakewan halakan wane da wane. To ya matsayinsu a cikin wannan wata?
A wannan kam su kam ai ba ma sai a Ramadana ba, ai kowane lokaci ma suna cikin babban laifi ne.
Na'am.
Wannan kaga ya je ya ƙarya ya gyara tsakanin mutane.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin alheri yayi ba ƙarya yayi ba. To ina kuma wanda zai je ya ƙarya ya ɓata tsakanin mutane? Kaga wannan shi kuma ya aikata babban laifi ne.
Na'am.
Ba ma sai a cikin Ramadana ba, a'a a kowane lokaci ma ba a yadda da wannan ba, balle kuma cikin wata mai girma irin watan Ramadana.
Na'am.
Kar mutum ya biye ma zuciyarsa, ya biye wa shaiɗan, ya gagara samun alherin da ake samu a cikin watan Ramadana saboda son zuciya. Wannan dan mutum ya ƙarya ya samu wani abun duniya, wannan haramun ne, bai da kyau. Mutum ya yi ƙarya ya ɓata tsakanin mutane, wannan haramun ne. Amma mutum ya yi ƙarya ya gyara tsakanin mutane, wannan halal ne, ya halatta.
Na'am.
Yawwa. To wannan kenan. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da sa nake azumin Litinin da Alhamis saboda ɗaukaka ayyuka na ina azumi. Kaga amma ba zai hana wancan hadisi amfani ba da aka tambayi manzo Allah me yasa kake azumi ranar Litinin, ya ce saboda ranar aka haife ni. To duka hadisan akwai su. Wannan hadisi Imam Tirmizi ya rawaice shi. To matsala ta abin da Sha'ban yake banta da shi shine iyakance rayuwa. A cikin wannan watan na Sha'bana ake iyakance rayuwar mutane, cewa wannan musamman wasu suka ce ranar 15 ga watan Sha'bana, kamar irin wannan rana.
Na'am. Na'am.
A ranar ne ake rubuta sunayen mutanen da za su mutu daga nan wannan Sha'abana zuwa Sha'abana mai zuwa. A wannan rana ake rubuta su.
Ake Allah
Ya zo hadisin na'am.
Allah ya kiyaye mu, Allah ba mu yawanci rai.
Amin, Allah ya sa idan muka shiga ciki mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A Shehu, ba yanzu ba ne, ba wannan, ba na wannan shekara ba.
Allah Allah ne.
Haka ne shehi.
Ana an kai ana sai da Aisha ta rawaito wannan hadisi.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin azumin watan Sha'bana gabaki ɗayansa ko kuma yana yin yawancinsa. Sai manzo Allah sai tambayi annabi ya ce abin da yasa nake yawan yin azumi a cikin watan Sha'bana saboda a cikin wannan azumin ne ake rubuta ajalin masu mutuwa daga bana zuwa baɗi. Shi yasa nake so idan za a rubuta a sunana a cikin masu mutuwa baɗi ya zama ina azumi.
Na'am.
To kaga wannan kenan. Sannan idan muka dawo falalan yin azumin watan Sha'bana din har yanzu kamar yadda muke faɗa, ya ishe wannan wata na Sha'bana falala, manzon Allah yana yawan yin azumi a cikinsa.
Haka ne.
Shi kawai ya ishe shi zama falala.
Na'am.
Sannan hadisi na gaba an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wani azumi ne yafi bayan azumin Ramadana? Yace azumin Sha'bana saboda girmama Ramadana.
Na'am.
An tambaye shi wani azumi ne ya fi bayan Ramadana, ya ce azumin Sha'abana saboda girmama Ramadana.
Na'am.
Sai aka ce, ya Rasulullahi, wani sadaka ne kuma ya fi kowane sadaka? Sai ya ce sadaka a cikin watan Ramadana ya fi kowane sadaka a cikin wani wata wanda ba na Ramadana ba.
Na'am. Na'am.
Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaice shi.
Na'am.
Sai da Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance zai yi ta yana azumi, yana azumi har mu ce baya shan ruwa.
Na'am.
Wani lokaci kuma ya ta shan ruwa, ya ta shan ruwa har mu ce baya azumi. Ta ce ban taba ganin manzo Allah ya cika wata guda yana azumi ba sai dai watan Ramadana.
Na'am.
Ya ce ban taba ganin wani wata kuma da yawaita yin azumi a cikinsa ba sai watan Sha'ban. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud suka rawaice shi. Akwai wani hadisi kuma da Imam Nasa'i da Tirmidhi da waɗansu suka rawaice shi. Sai da Aisha tace ban taba ganin manzo Allah yana yawaita azumi kamar yadda yake a cikin kowane wata kamar yadda yake yawaita yi a Sha'bana ba. Yakan yi azumce shi sai 'yan kwanaki kaɗan yake ragewa. Ta ce kai ai dukkan sama yake azumta. A wata riwaya ta Imam Abu Dawuda ta ce manzo Allah, sai da Aisha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son yin azumi a cikin watan Sha'abana. Shi yasa yake yawaita yi a ciki.
Na'am.
Sannan har ya ce ma yana yin azumin Sha'abana ya sadar da shi da Ramadana. Daga farkon Sha'abana yake farawa har a cikin Ramadana yana azumi baya yankewa. A ruwayan Abu Dawuda. A wata riwaya na Imam Nasa'i sai da Aisha ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani wata da yake yin azuminsa gabaki ɗaya ko yawancinsa kamar Sha'abana. A wata riwaya ta Imam Bukhari da Muslim suka ce manzo Allah bai kasance yana yin azumi gabaki ɗaya ba na wani wata sai dai azumin Sha'abana sannan Ramadana. Sai yasa manzo Allah yake mutu mu cewa mu riki ayyuka gurgudun yadda za mu iya. Misali idan muka mutum ya ce to ni a Sha'abanan nan azumin Litinin da Alhamis kawai zan yi wanda suka zo a cikin wannan watan Sha'abana na sati 4. Wani kuma ya ce a ni sai ranar 15 ga wata ne zan yi. Wani kuma ya ce a ni zan haɗa kwana 3 ne ranar 13 da 14 da 15 ranakun farin wata zan yi. To kaga duka nisfu Sha'abana ya shiga ciki. Ko wayannan sun isa su bada failan azumin nisfu Sha'abana. Dan abinda manzo Allah yake cewa ku riƙe ayyuka gwargwadon yadda za ku iya.
Na'am.
Amma aikin ya zama wanda za a riƙa yin sa kullum.
Na'am.
Saboda shi Allah baya kosawa sai dai ku ku kosa. Allah baya kosawa sai dai ku ku kosa.
Na'am.
Sannan a cikin wannan wata na Ramadana Allah ya saukar da ayar na mai girma da cikin suratul Ahzab wanda Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A cikin wannan wata Allah ya saukar da wannan aya cewa Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati, kuma mutane kowa ya yi wa annabi salati, amma mumine ka Allah ya gayyata. Shi yasa za ga wanda bai cika yawan yi wa annabi salati ba, to shi wannan yana layin ya ayyuhan nasu ne, ba layin ya ayyuhal lazina amanu ba. Saboda Allah ya ayyuhal lazina amanu ya ga wasu malamai sai suka ɗauki wannan wata watan salatin annabi, suna kiran shi watan Shabana watan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suna kiran wannan watan Shabana watan Alƙur'ani, watan Alƙur'ani, saboda ya zo a wasu hadisai na wasu tabi'ai cewa Shabana ana kiransa da shahrul Qur'an. Duk da cewa dai shi Alƙur'ani koyaushe ana so a karanta shi safe da rana da yamma da daddare, amma an fi so a ƙarfafa karantawa a lokuta masu alhurma da wurare masu girma, kamar cikin watan Ramadana, kamar cikin watan Sha'abana, kamar a garin Makka, kamar a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da wurare na tararraki na alkhairi irin wuraren maulidi da sauransu. Ya zo daga magabata na kirki suna cewa, wato inji Hafiz Ibn Rajab al-Hanbali shi yake faɗan wannan magana, yake cewa mun rawaita amma da isnadi mai rauni daga Anas, yace musulmi sun kasance idan watan Sha'abana ya shigo sai su rufu akan Alkur'ani sai ta karanta shi, kuma su fitar da zakkan dukiyoyinsu. Saboda me? Saboda su karfafi mabukata masu rauni da miskinai akan yin azumin Ramadana. Shi yasa waɗansu a cikin wannan wata suke fidda zakka, waɗansu kuma sai cikin Ramadana, saboda a ƙarfafi mabukata a wajen yin azumin Ramadana. Wani malami yake cewa watan Sha'abana shine watan masu karatun Alkur'ani. Akwai wani malami daga cikin tabi'ai, idan watan Sha'abana ya shiga, tun daga farkon wata zai rufe kofan shagonsa, zai rufe shagonsa, ba zai sake buɗe shagon ba sai bayan sallah. Zai yi ta karatu Alkur'ani cikin Sha'abana har cikin Ramadan. To, akwai daren 15 ga watan Sha'abana. Wanda suka ɗauka wata yau 15 ne, shine an riga ya wuce jiya da daddare. Wanda kuma suka ɗauka yau ne 14, daren 15, to wannan shine wannan dare wanda muke shirin shigansa yanzu. Daren 15 ga watan Sha'abana, nisfu Sha'aban. Wannan dare, dare ne wanda yake mai girma, mai albarka, mai karamci. Shine daren 15 ga watan Sha'abana. A cikin wannan dare ne Allah yake tajalli akan halittarsa, yana yi musu gafara gabaki ɗaya, yana jinkansu gabaki ɗaya, yana gafarta masu neman gafara a cikin wannan dare, yana tausasa masu neman a tausasa musu wannan dare, yana karɓan addu'an masu addu'a a cikin wannan dare, yana yaye baƙin cikin masu baƙin ciki a wannan dare, kuma yana ‘yanta wuyayen masu shiga wuta a cikin wannan dare, kuma yana rubuta arzikin masu arziki da ayyukan masu aiki a cikin wannan dare na nisfu Sha'bana. Jiya da daddare kenan ko kuma yau da daddare, ya dogara da lissafin watan da ka ɗauka. To muna roƙon Allah mu ma ya game mu da gafararsa da tausasawansa, kuma ya karɓi addu'o'inmu, ya yaye mana baƙin cikinmu, ya yanta wuyayenmu daga shiga wuta, ya rubuta mana arziki na alkhairi da kuma yawaita ayyukan alkhairi. Kaga wannan dare, dare ne wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Malamai tabi'ai da sun bashi muhimmanci matuƙa. Za mu faɗi wasu hadisai. Za mu faɗi wasu hadisai. Akwai wani hadisin da Imamu At-Tabarani ya fitar da shi da Imamu Ibn Hibban, sun karbo daga Mu'az ibn Jabal, wannan babban sahabin nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi specialization, yana cewa duk duniya babu wanda ya kai Mu'az ibn Jabal sanin halal da haram. Sanin halal da haramu, babu wanda ya kai Mu'az ibn Jabal sanin menene halal, menene haram. Kuma shi ne shugaban malamai a ranar tashin alkiyama. Abin da shi ne shugaban malamai a ranar tashin kiyama, shi Mu'az ibn Jabal. Yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah malaukakin sarki yakan dubi bayansa a daren Sha'aba, daren 15 ga watan Sha'abana. Ya yi musu gafara gabaki ɗayansu, sai dai mushriki da kuma annamimi wanda yake tafiya yana haɗa tsakanin mutane faɗa. Ko kuma mutanen da su biyu ba sa shiri da junansu. To wannan ba za su shiga cikin wannan gafara da ake a wannan dare na Sha'abana, na 15 ga watan Sha'abana ba. Wannan Imamu At-Tabarani da Ibn Hibban suka rawaito wannan hadisi. A hadisi Imam Al-Baihaqi wanda Sayyida Aisha Ummu radiyallahu anha ta rawaita, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu ya zo mini sai ya ce wannan dare shine daren 15 ga watan Sha'abana. A cikin wannan dare Allah yana da ‘yantattun bayi wanda zai ‘yanta su daga shiga wuta, wanda adadinsu ya kai yawan gashin dabbobin Bani Kalb. Wani wasu dangi ne, mai yiwuwa suna da yawan dabbobi, kuma gashin dabbobin yana da yawa, shi yasa Allah aka buga misali da su. Wato yawan mutanen da za a ‘yanta a cikin wannan dare na yau, na daren 15 ga watan Sha'abana, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan su ya kai yawan gashin dabbobin Bani Kalb. Allah ya sa mu daga ciki, da mu da zuriyar mu gaba ɗaya, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Annabi ya ce Allah ba zai dubi mushriki ba, ba zai dubi annabi mai haɗa tsakanin mutane ba, ko mutum biyun da ba sa shiri tsakanin su ba, ko ba zai dubi zuwa ga mai yanke zumunta ba, ba zai dubi zuwa ga mai sake wandonsa yana takawa yana taka najisa kuma ya je ya sallah da shi ba.
Na'am.
Ba zai dubi wanda yake saba wa iyayensa ba.
Na'am.
Ba zai dubi wanda yake dawwama cikin shan giya ba. Duk wannan ya zo a cikin wannan hadisi ne Imam al-Baihaqi wanda Sayyida Aisha ta rawaito mana.
Na'am.
Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito wani hadisi daga wajen Abdullahi dan Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma, dukkan sahabbai ne. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah madaukakin sarki yana duban bayansa a wannan dare na 15 ga watan Sha'bana. Yana gafarta musu gabaki ɗaya sai mutum biyu. Annami wanda ke tafiya na ɓata tsakanin mutane saboda su saba, ko kuma mutum biyun da ba sa shiri, sai kuma wanda yake kashe rai.
Na'am.
Mutumin da yake kashe mutane babu gaira babu dalili, shi ma ba zai shiga cikin wannan gafara ba.
Na'am.
Wannan kenan. Sannan wannan dare na Sha'ban yana da sunaye masu yawa saboda albarkansa. Ana kiransa dare mai albarka, ana kiransa daren da ake raba arziki, da ake kaddare, da ake iyakance rayuwar mutane, saboda a cikin wannan dare ne Allah yake yanke wani al'amari mai haɗari a cikin wannan dare.
Na'am.
Saboda an rawaito daga Ata ibn Yasarin ya ce idan daren Sha'bana ya zo, a ranan ne mala'ikan mutuwa ake sa shi ya rubuta duk mutumin da zai mutu daga wannan Ramadan zuwa wata Ramadan. A wannan dare na yau za a rubuta sunayen mutane masu mutuwa a wannan shekara. Ya Allah, in ka kaddara da mu muna cikin wannan shekara, Allah ka sa mu cika da la
Allah ci gaba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Shehi, aba. Shehi, Allah ba mu yawanci rai. Na'am. Na'am shehi, aha. Na'am.
In Allah ya kaddara muna ciki, to Allah ya sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda zai mutu daga wannan Sha'bana zuwa wata Sha'bana, to a yau ne ake rubuta sunansa. Sai ya ce za a ga mutum yana zaluntar mutane, yana fajirci wa mutane, yana aurace-aurace na mata, yana shuke-shuken bishiyoyi ko tsire-tsire, amma bai san cewa an cire sunansa daga cikin rayayyu an mayar cikin na matattu ba. Ba wani dare wanda ya kai daren 15 ga watan Sha'bana girma da daraja kamar daren Lailatul Qadari.
Na'am.
Daren Lailatul Qadari ne kawai ya fi shi.
Na'am. Na'am.
Sannan a wannan dare shine daren da ake gafarta, ake kankare zunubai.
Shehu yau, wato yau kenan, yau daren yau kenan.
Saboda yau da daddare, yau daren yau ɗin nan, yau ne ake daren da ake gafarta zunubai, ake kankare su. Ana kankare zunubin shekara guda.
Wato
Malamai suka ce daren Juma'a ana kankare zunuban sati guda.
Na'am.
Ma'ana ranar Alhamis da daddare ana kankare zunuban sati guda.
Na'am.
A daren Lailatul Qadari, kaga a daren kuma yau 15 ga watan Sha'bana ɗin nan, ana kankare zunuban shekara guda.
Na'am.
Daren Lailatul Qadari kuma ana kankare zunubai na rayuwa gabaki ɗaya. Wannan At-Taqi Subuki ya faɗi wannan a cikin tafsirinsa.
Na'am.
Sannan ana kiran wannan dare daren amsa addu'a. Saboda abin da Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma ya rawaito, yana cewa darare guda biyar idan mutum ya riski wannan dare yana addu'a, to Allah yana karɓan addu'arsa. Dare na farko ya ce daren Juma'a, ranar Alhamis da dare kenan. Wannan dare Allah yana karɓan addu'an bayi lokacin da suke yi. Dare na biyu shine farkon dare watan Rajab. Dare na farko na ranar farko na watan Rajab, ma'ana ana gobe watan Rajab zai kama da daddare, to ranar ma daren karɓan addu'a ne.
Okay. Rajab. Na'am.
Sai daren 15 ga watan Sha'abana, kamar yau kenan.
Na yau. Na'am.
Daren 15 ga watan Sha'abana shi ma dare ne na karɓan addu'a. Sai kuma daren Lailatul Qadari shine dare na biyar na karɓan addu'a. Sai kuma darare guda biyu, daren idin babban sallah da daren idin karaman sallah.
Okay.
Wannan darare su ma ana karɓan addu'o'i a cikinsu.
Na'am.
Wannan Abdullahi Ibn Umar ya rawaito wannan hadisi. Eh, shi ne ya faɗi wannan hadisi. Shi Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Sannan wannan dare har yanzu ana kiransa daren rayuwa, ana kiransa daren idin mala'iku, ana kiransa daren ceto, ana kiransa daren kuɓuta daga shiga wuta, ana kiransa daren samun cek ɗin shiga aljanna, ana kiransa daren kyauta, ana kiransa daren rinjayar da aikin alkhairi, ana kiransa dare mai girma, ana kiransa dare mai gwargwadon girma to mai alkadari, Kuma ana kiransa daren gafara, daren 'yanta wuyaye daga shiga wuta. Shi yasa za a ga malamai magabata sun ba da himmansu wajen wannan dare, musamman Hafiz ibn Rajab al-Hanbali yana cewa daren 15 ga watan Sha'bana, tabi'ai mutanen Sham suna girmama shi kuma suna matuƙar sa himma wajen ibada a wannan dare. Yawanci malaman da suka samu falalan wannan dare daga wajen su ya samu. Idan aka ce Sham yanzu shine ƙasashe guda huɗu, shine kasan Jordan da kasan Falasɗin da kasan Lubnan da kasan Suriya. Wayannan ƙasashe guda huɗu su ake kiransu Sham. Da haka ƙasashen wannan yanki, malaman wannan yanki a wancan lokacin ce Sham su ne ake nufi. To su ne suka aka samu.
Lebanon shine Lebanon ko?
Eh, Lebanon kenan.
Okay.
Shi ne Lebanon, eh.
Sheikh Hussein sanda
To wayannan ƙasashe su ne ƙasashe guda huɗu wanda su ne Sham. To wayannan malaman wannan kasa su ne suka faɗi darajojin wannan wata saboda mahimmancinsa a wajensu. Da haka kaga idan muka ɗauki cewa manzo Allah yana yawaita azumtan wannan wata, shi kawai yayi sai ba wannan dare na Sha'abana muhimmanci, daren 15 ga watan Sha'abana muhimmanci. To wannan gurguje a taƙaice shine falalan watan Sha'abana. Shi ko Ramadan da muka fuskanta yanzu, sai mutum ya yi ƙoƙari ya wanke zuciyarsa ya karɓi alherin Allah. Haka manzo Allah yake wa sahabbai nasiha idan Sha'abana za a fara azumi, yakan tara sahabbai ya musu huɗuba, sai musu, ku wanke zuciyoyinku ku karɓi alherin Allah. Shi ko zuciya abin da ake wanke shi da shi ba ruwa ba ne, ba omo ba ne, ba fetur ba ne. Ka san in za ka wanke gearbox ba za ka wanke shi da ruwa ba. In za ka wanke nozzle na motanka ba za ka wanke shi da ruwa ba, da fetur ake wankewa. Sai za manzo Allah yake cewa duk abin da ka sani akwai abin da ake wanke shi da shi ya fita kalkal.
Na'am.
To zuciya abin da ake wanke ta da shi shine zikirin Allah, yawan ambaton Allah shine yake wanke zuciya. Sai mu riƙe mu wanke zuciyar mu karɓi alherin Allah. Manzo Allah ya ce wani wata ya fuskanto mai albarka wanda yake farkonsa rahamar Allah ke sauka, tsakiyarsa gafaran Allah, wato farkonsa gafara ne, tsakiyarsa rahamar Allah, ƙarshensa kuma ‘'yanta wuyaye daga shiga wuta. Wato wata ne wanda yin nafila a cikinsa, ladan nafila a cikinsa kamar ladan farilla ne, ladan farilla kuma kamar farilla 70 ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi darajoji na shi wannan watan Ramadana, abin da watan ya kunsa. A cikinsa ne ake wato kame shaidanu a ɗaure su, a cikin ne ake buɗe kofofin aljanna a rufe kofofin wuta. Manzo Allah cewa duk wanda aka haramta masa samun alherin Ramadana, to wannan an haramta masa alheri ga baki ɗaya. Har yana cewa wani hadisi, to idan mutum ba a gafarta masa cikin Ramadana ba, to yaushe za a gafarta masa? To kaji dai duk wanda ba shi da dan uwansa, to ba za a gafarta masa ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan wata shine watan karɓan addu'a, don manzon Allah ce mai azumi yana da farin ciki guda biyu, lokacin da zai sha ruwa da kuma lokacin da zai sadu da Allah ubangijinsa ya saka masa. Saboda azumi Allah ya ce wasawmu li wa ana ajzi bi, azumi nawa ne, ni na san abin da zan biya. Bai faɗi abin da zai biya azumi ba. Sannan kuma manzo Allah na cewa mai azumi lokacin da zai sha ruwa addu'ar suna karbuwa. To mutum ya shan ruwa ya roki Allah, Allah zai biya masa bukatunsa gabaki ɗaya. Dan haka manzo Allah ya cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban wa ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci Ramadana yana mai neman lada daga Allah, Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa da suka gabata. Man kama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsaya yake qiyamul laili a cikin Ramadana, Allah ya gafarta masa dukkanin zunubansa gaba ɗaya. Wani hadisi manzo Allah ya cewa sallah tsakanin sallah biyar, wato daga sallah tsakanin azahar da la'asar, magariba da isha'i, isha'i da asubahi, asubahi da azahar, lokacin Allah yana gafarta mutane. Haka tsakanin juma'a da juma'a, Daga wannan juma'a zuwa wata juma'a Allah yana gafartawa mutane. Haka daga Ramadana zuwa Ramadan, daga wannan Ramadan zuwa wancan Ramadan, Allah yana gafartawa mutane laifukansu matukan sun nesanci manya-manyan laifuka. Sharaɗin shine mutum ya nesanci manya-manyan laifuka, kaba'irai kenan, mutum ya nesance su.
Na'am.
Guda haka wannan shine a gurguje bayani akan falalan watan Sha'bana da kuma 15 ga watan Sha'bana, da kuma jan hankalin mutane wajen fuskantar Ramadana da kuma kyautatawa mutane, musamman 'yan kasuwa. Wannan wata ya kamata a ringa rangwantawa masu buƙata, a riƙa musu sassauci, musamman kayan abinci da kayan shaye-shaye, saboda manzo Allah ya ce Allah ya ji ƙan mutumin da idan zai sari kaya, zai sarar da kaya ya sarar da sauƙi, idan zai sayar kuma, idan zai sayar ya sayar da sauƙi. To kaga balle a cikin Ramadana kenan. Wannan wata ya kamata masu hali, masu arziki su yi ƙoƙari su riƙa taimakawa marasa shi, musamman makwabtanku. Ba wai sai ka ce sai ka tara da yawa ba, lallai sai ka tara da yawa ba. Dan abin da kake da shi din ka raina shi din zaka ba wa wani, wani wannan din yake nema.
Na'am.
To da haka Allah taimake mu.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Za mu dakata nan, ban sani ba ko akwai 'yan tambayoyi da yake magariba ta yi kusa.
To, jama'a, alhamdulillahi mun gode wa shehi, kuma wallahi mun ji daɗi sosai. Wannan sako ne zuwa ga duk jama'a duk duniya gaba ɗaya akan watan Shaban, falalansa, za mu shiga watan Ramadan. Shi yasa jama'a da ke sauraron mu, wanda ke da tambaya akan wannan, in an gamsu shi mu bari shek ya je ya huta. Mun gode wa shehi, amma in kai wanda ke da tambaya, nashi tambaya, abin da yake so ya tambaya a kai, zai iya bugowa. Za mu ba da nan da minti 5 mu ga cewa in an bugo, wala Allah akwai wanda ke da nashi matsala da yake so ya tambaya kenan. In ba haka ba kuma, to mun gamsu, mun gode wa shehi, Allah ya taimaki shehi akan wannan. To mun daga first caller ya kira. Caller, ya kuri na zuwa, 1 second, bari in baka speaker. 1 second, second ɗaya zan baka speaker. Alright. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, caller.
Amin wa alaikum salam, sarki zaki. Muna muku fata alheri, sarki zaki.
Muna amsa, caller, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Bashir Awal, ina kiran ku daga Katsina State, Dandume Local Government, sarki zaki.
Masha Allah, to kana tare da babban shehi na Dr. Fati dan Maulan Mushe ɗaya da Bauchi a kan wannan.
To sarki zaki, muna mai shehi barka da zuwa, kuma muna mai godiya da wannan karatun da ya mana. Irin wannan ɗimbin alheri da ya zuba mana, Allah ba mu ikon ɗiban shi.
Masha Allah. Amin, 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 amin.
Allah ya taimaka.
Kuma muna roƙon shehi da Allah a sa mu cikin addu'a. Mu nan ƙaramar hukumar Dandume muna da yankin da wallahi ba mu bacci, shine muka ce to bari mu kira mu sa a roƙa a yi mana addu'a. Wannan fitintunin na zamani sun dame mu, sarki zaki. Allah ya ɗauke mana albarkacin wannan karatun da aka yi da wannan
Allah ya ɗauke mana albarkan wannan wata da ya fuskanto mu. Sai ku yawaita karanta wannan aya ta Alƙur'ani wanda Allah ke cewa hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Ku yawaita karantawa. Idan kuna yawaita karantawa, dukkanin sharrori Allah zai kare, kuma alherai za su zo. Wannan umarni ne daga Allah, Allah ne ya bayar ce a karantawa. Ana yawaita karantawa, ana karanta 450 ko 1350. Wannan in mutum ya lizimta, insha Allah dukkanin sharrori Allah yana karewa da ikon Allah.
Masha Allah, masha
To muna godiya, Allah ya saka da alheri malam, kuma muna ma sarki godiya, Allah ya saka da alheri irin wannan ɗimbin alherin da yake zuwa mana. Allah ya saka da alheri malam, Allah ya kara muku jagora, Allah ya shige gaban ku Allah.
Amin, amin.
Mun gode malam, huta lafiya sarki zaki.
Mun gode, mun gode Malam Bashir, mun gode, mun gode, Allah ya taimaka. To, jama'a, na ga Malam Bashir kawai ya kira ya nemi addu'a. To alhamdulillah, wannan sako da shehi ya ba mu, alhamdulillah, kuma ga ɗaya mun samu. Shehi na nufin duk wuyan da zaka shiga, irin ababen da mutum zaka face, zaka fuskance, wai shehi wa mu kama hasbunallahu wa ni'mal wakilu, wannan karantarwa ne daga Allah. Yasa to, na ga ba mu kowa ya gamsu kenan. Shi yasa za mu roki shehi ya mana addu'a. Mu kan kanmu muna neman addu'a. Jama'a, kowa ya niyyansa ya daga hannu, shehi zai mana addu'a. Alhamdulillah, shehi, mun gode maka sosai. To ga kuma wani kira.
Alhamdulillah.
Shehi, ga wani kuma na kira, bari mu gani. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, ne ma fatan alkhairi.
Muna amsa, muna amsa. Ah, Malam Bello, to Malam Bello, kana tare da shehi na Sheikh Dr. Fati akan wannan layi.
Ina zuwa Dakta, barka da zuwa, ina mai fatan alkhairi.
Masha Allah.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Wato dakta, ni tambaya ta anan ita ce, shin akwai wasu malamai da suke ba da fatawar cewa yin azumin watan Sha'aban ba sunna ba ne ba, biɗa ne, musamman mu Hausa da muke kiransa azumin tsofaffi. To menene gaskiyar magana? Shin dakta, wannan azumin sunna ne ko kuma biɗa ne? Da yake shirin da sassa ne, ba duka na ji shi ba.
Wannan maganan ka gaskiya ne. Saboda inda kai da yana bani mamaki.
Da ka ji duka.
Ba musamman nan azumin tsofaffin da ake gaskiya ma mun tashi mun jana azumin tsofaffi, azumin tsofaffi. Wannan gaskiya ne. To, bari mu bar wa shehi.
Sannan kuma akwai wata tambaya da aka yi kwanaki can, Sarki Zaki, a program ɗinka.
Eh, wani irin tambaya? Ya kamata mu tsaya kan topic.
Eh, tambaya ce saboda ina ganin mutane irin ka waɗanda suke ƙasar waje, ina tunani idan suka ji za su karu. Shine dalilin da ya sa na kawo tambayar.
Okay, to muna jinka. Bari mu ji ka.
Na'am, tambayar da aka yi kwanaki can ana program anan cewa ni dan uwa da ya bugo yake cewa yana ƙasar, ina ga Ingila ne.
Na'am.
Yake cewa suna yin aiki, suna fara aiki ne kamar ƙarfe 4 kafin lokacin sallah asuba.
Na'am.
Da kuma in suka fara aikin ƙarfe 4 ba a ba su.
Yana season tambayar naka, ba na ji sosai.
Okay, shewa baya ji da kuma da ka fara tambayar baya ji sosai.
Kace ma'aikatan ƙasashen waje aka yi?
Eh, wai wayan da suke ƙasashen waje, to yanzu ya kai da su.
Da suke ƙasashen waje, wato yana aiki a ƙarƙashin wani mutumi ne haka. Kamar abin nan wata ma'aikata ce yake aiki.
Na'am.
To suna fara aikin ƙarfe 4 ne na dare kafin lokacin sallah asuba.
Na'am.
Kuma ba a ba su hutu su je su yi sallah ko ƙarfe 10 na safe lokacin sallar asuba ya wuce. Hello, Sarki Zaki, kana ji?
Eh, ina jin ka, ina jin ka, bismillah.
Yau ba a ba su hutu sai ƙarfe 10 na safe lokacin sallah asuba ya wuce kenan, kamar da safe.
Na'am.
Shin to ya zai dinga yin sallah asubarsa tunda dai kuma ba a ba su hutu, ya zai yi kenan?
Masha Allah, masha Allah. To, shak a tambayan da ke tambaya ya tambaya na farko. To, tambayan da tambaya na biyu shine wai wani ne yana kasan Turai. Sa'annan yana barin gida ya je gun aiki ƙarfe 4 da asuba. Kuma sallan asuba ƙarfe 5 ne. To wannan kuma ba su hutu she sun tashi aiki. Wuraren ba su hutu she rana ya fito. To wannan ya zai ringa sallan asubansa?
Na'am. To alhamdulillah, tambaya ta farko, mai tambaya yayi kamar yadda ya faɗa bai fara karatun da mu bane.
Na'am.
Da ya tantance shi azumin watan Sha'abana sunna ne ko ba sunna ba. Mun kawo hadisai da dama wanda yake gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu watan da yake azumtarsa gabaki ɗaya ko yawancinsa kamar watan Sha'abana.
Na'am.
Haka yin azumin watan Sha'abana sunna ne. Idan ka ce ware watan, wato ranar 15 ga watan Sha'abana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ware wannan rana ba, amma kuma yakan azumta har da wannan rana. Tunda sai da haka Aisha ta ce mana ban taɓa ganin watan da manzo Allah yake azumtarsa gabaki ɗaya ba sai Ramadana. Ban kuma taɓa ganin azum a watan da manzo Allah yake azumtar yawancinsa ba ko dukkansa ba sai Sha'abana. To kaga ranar 15 ya shiga ciki kenan, ya zama sunna. Ko kuma mutum ya ce tunda watan Sha'abana wata ne mai girma da daraja, na haka ni zan riƙa azumin Alhamis da Litinin na cikin Sha'abana. Kaga wannan ma ba laifi bane, ya ɗauki abin da zai iya. Ko kuma da ya ce a ni kwanakin farin wata na Sha'abana zan ɗauka in azumce su ranar 13 da ranar 14 da ranar 15.
Na'am.
Wannan kaga yin azumin watan Sha'abana sunna ne, Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, dan haka mu ma idan muka yi ba mu yi laifi ba. Amma maganar da kake cewa azumin tsofi, ai shi azumin tsofi ba a cikin watan Sha'abana bane. Shi watan Sha'abana Hausawa suna kiransa watan sallan tsofi ne.
Okay.
Amma watan Rajab shine watan azumin tsofi.
Na'am.
Watan Rajab shine watan azumin tsofi. Za ka ga wasu bayin Allah sukan ɗauki azumin watan Rajab, za su ce duk a shekara wata uku suke azumta.
Na'am.
Ko in ce wata biyu sai kuma azumin Ramadana. Wani tun daga 1 ga watan Rajab zai ɗauki azumi.
Na'am.
Ya yi Rajab, ya zo ya yi Sha'abana ga baki ɗaya, sannan kuma ya zo ya yi Ramadana.
Na'am.
Kaga wannan ba laifi ba ne, wani nafila ya ɗauka ma kansa. Mutum ba zai ce yana azumin wata uku a jere ba, sai dai ya ce yana azumin wata biyu sannan kuma ya yi Ramadana. Tunda wata biyun ba dole ba ne a kansa.
Na'am.
Shi ne ya ɗaura wa kansa.
Na'am.
Ramadana ita ce dole a kansa. Saboda wani daga cikin sahabban manzo Allah ya ce, "Ya Rasulullahi, ni ina da ƙarfi, ina da ƙoƙari, ina da jurewa yunwa. Ina so, wato azumi baya bani wahala. Ina so ka bani dama kullum in dinga azumi." Manzo Allah ya ce, "A'a."
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai duk mai azumi kullum kullum, ai bai san amfanin azumin ba. Da azumin ya zo ya zama masa jiki.
Na'am.
Ba zai tantance azumin ba. Tunda wasu malamai suka ce daga cikin hikimomin da yasa ake azumi, akwai mutum zai samu lafiya saboda rage ciye-ciye.
Na'am.
Allah akwai hadisi da yake cewa tasumu tasihhu, ku yi azumi ku samu lafiya. Wannan kenan. Na biyu kuma daga cikin hikimomi akwai wani saboda arzikin da Allah ya masa.
Na'am.
Shi bai san ma ɗanɗanon yunwa ba, ba zai san ɗanɗanon yunwa ba in ba dan azumin ba. Ba zai san ma ya yunwa take ba tun daga tasowarsa har girmansa.
Na'am.
Don haka idan ya ga almajiri ko mabukaci ya ce yana jin yunwa, yana kama ciki saboda yunwa, to kaga ba sai an masa bayani ba, ya san menene yunwa saboda ya yi azumi ya ji.
Na'am. Ya haƙuri sai ya kan layi. Na'am.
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 To wannan kenan a gurguje. Da haka yin azumin Sha'ban sunna ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kamar yadda muka faɗa a hadisai ingantattu da suka gabata.
Na'am.
Shi kuma wancan matsala na mai aiki a lokacin sallah. To, na farko dai kaga ya kamata a san necan aikin nasa.
Na'am.
Shin necan aikin ba zai yi ya yanke ya samu minti 10 wanda zai yi sallan asuba ba?
Wai babu.
Tunda ai babu ko?
Wai wannan Eh.
Shi kaga dole yana buƙata a samu necan aiki, amma kuma ai a irin wannan aikin misali idan zuwa bayan gida ya kama shi ba, zai iya yankewa ya tafi bayan gida ko shi ma babu dama?
To, ga tambaya. Na'am. Na'am, wannan tambaya kenan mai kyau. Na'am.
Shi ma misali in zuwa bayan gida ya kama shi zai iya zuwa? To kaga in har yana da lokacin zuwa bayan gida, to ya kamata ya create lokacin sallah wanda ba zai wuce minti 10 ba a cikin sallah, kuma zai yi ta a cikin nutsuwa.
Na'am. Na'am, na'am.
Dama ya tafi da alwalarsa, lokacin sallah na yi ya nemi wani excuse.
Na'am.
Ya je wani lungu ya yi sallarsa cikin gaggawa ya tafi, saboda sallah tana haɗe ne da lokacinta.
Na'am.
Sallah tana haɗe da lokacinta, sai dai uzuri wanda yake shari'a ta yarda da shi. Tunda an ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Na'am.
Yawwa, suna tare da lokaci ne ta sallah. Da haka ba zai samu wani uzuri dai wanda da a ce misali ba kullum kullum ba ne, amma a ce kullum kullum haka kam ba zai zo masa, shari'a ba za ta yarda da haka ba.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am, na'am. Masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, caller.
Wa alaikum assalam, Sarki Zaki.
Caller, ya sunanka, daga ina kake kira?
Ina sunana Usman, daga nan Faransa nake kira.
To, masha Allah, Sheikh Usman daga Faransa, kana tare da shehi na Sheikh Dr. Fati akan wannan layi.
To, ina miƙa mara gaisuwa da fata alkhairi, ina gaida ka, Sarki Zaki.
Ina amsawa, ina amsawa mutanen Faransa, Allah ya saka da alheri.
Ina miƙa muku gaisuwa, ku taya mu da addu'a, muna nan dai lafiyar mu kalau mu ma nan.
Masha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara zaman lafiya da imani.
Sosai da sosai, masoyinka ne sosai.
Ah, na gode.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Duk program ɗin nan da kuke dole sai na bi duka na saurare shi gabaki ɗaya.
Wayyo, ga ni kuma ni da Maulana kan wannan layi.
To yayi kyau.
Alhamdulillah.
Kenan.
Allah ya taimako.
Faɗa muku, na gode, na gode sosai.
Mun gode, mun gode, mu ma muna maka godiya, muna maka godiya, mun gode.
Mun gode.
To, assalamu alaikum. Jama'a, kowa ya ɗau niyya, Sheikh zai mana addu'a.
To alhamdulillah, Allah ya saka muku da alheri, Sarki Zaki.
Amin, shehi na.
Allah ya yawaita mana irin ku, wannan page naka Allah ya ɗaukaka shi.
Amin, shehi.
Wannan kana aikin Allah ne, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, inda manzon Allah ya ce ballighu anni walau aya, ku Isar mini da ko da aya ɗaya ka sani, to ka isar ma wanda bai sani ba. Yanzu kaga wannan kafa, babu kafan da yake isar da sako da wuri-wuri kamar wannan, wanda yake haɗa duniya yanzu yanzu a waje guda kamar wannan. To Allah da ya maka ilhama kai wannan, Allah ya saka maka.
Amin shehi na.
Da duk wasu wanda suke da kowace irin buƙata ce, Allah ya san mu, ya san buƙatar Ramadana da ya fuskanto mu. Wannan azumi da Ramadana da ya fuskanto mu, Allah ya sa alaihi wa sallama, Allah ya sa mu yi wannan azumi lafiya.
Amin.
Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yin sa yadda Allah yake so.
Amin. Amin.
Allah ya ba mu himman ibada a ciki.
Amin.
Allah ya ba mu ikon taimako da sadaka da duk aikin alkhairi a ciki, da wanda muke tsammani da wanda ba
Amin. Ba mu tsammani duka.
Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. السلام عليكم.
Wa alaikum. Mun gode sosai, mun gode. Allah ya saka, Allah ya saka, Sheikh, Allah ya saka. Allah ya. To jama'a, mun gama insha Allahu zuwa anjima. Wannan sako ne muka zo muka aika wa duk jama'an duk duniya gaba ɗaya. Insha Allah zuwa anjima muna tare da Shak Malam Alkanawi. Malam Alkanawi wai zai yi ba da raddi zuwa ga Shak Burhanuddin, wai akan karatun da Shak Burhanuddin ya yi na cewa 'yan izala ba ahlus sunna ba ne, zuwa ga Shak Burhanuddin Shak Abul Fatai, wai zai ba da raddi akan haka. Ƙarfe 9 a same mu insha Allah, ƙarfe 9 agogo na Najeriya. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.